Fa in kana tajsiman thubutu istiwa'ihi ala arshihi inni idhan la mujassimu, wa in kana tashbihan thubuta sifatihi faman dhalika ko famin dhalika tashbihu la atakattamu. Kun ji jama'a? Fa in kana tajsiman thubuta istiwa'ihi, in dai tabbatar da cewa Allah daidaito akan al'arshi shine tabbatarwa da Allah jiki ko ala arshihi, inni idhan la mujassimu, to ni mujassim ne. Kawai shi kenan. Haka Malam Mulla Ibrahim ya ce, in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi, an fi sharika anil ilahi falaysa li rabban siwa al-mutafarrid al-wahhabi. In dai kore shirka da fada da ita shine wahabiyanci, to gani. Eh, shikenan kawai sai a daina jayayya. Dan haka in dai cewa Allah a sama yake shine tajsimi ko, to kar ku tafi da nisa, gani kun ga mujassimi. Shi yasa nan da muka zo karatun littafin Dan Fodiyo wani lokaci na faɗi wannan kalmar ƙarara a nan, na cin ana neman wahabiyawa to ga muna mu ne, ba sai an tafi kai ka ga wahabiyawa yau, a'a, mu ma nan da kake tare da mu muna cin tuwo da miya kuka irin ka, su ɗin ne, mu ne. Wa in kana tashbihan thubuta istiwa sifatihi, in kuma tabbatar da siffofin Allah shine tashbihi, fa min zalika tashbihi, to kaga daga irin wannan tashbihin la atakattamu, bana ɓoye kaina, a fili nake. In dai cewa Allah yana da hannu yana da kafa shine tashbihi ko, to ni ko Allah ba zan ɓoye kaina ba, ina nan. Ila an qala, waɗannan duk waƙoƙin Ibnul Qayyim ne, wannan a cikin nuniya ce, ay mimiya ce, mimiya ɗan littafi ne ɗan ƙarami. Ila an qala, har sai ce, wa radiyallahu an shaykhina, Allah yarda da malaminmu, ya'ni Ibn Taymiyya, yana nufin Ibn Taymiyya, iz qala, iz yaqulu, inda yake cewa, fa in kana nasban wala as-sahabi fa inni kama za'amu nasibi, wa in kana rafdan ko wala a alihi fala bariha ar-rafdu min ja'a ko min janibi. Fa in kana nasban wala as-sahabi, idan nasibanci shine ƙaunar sahabbai, fa inni kama za'amu nasibi, to ni ba nasibi ne kamar yadda suka riya. Wa in kana rafdan, in kuma ya kasance rafidanci shi an ci wala a alihi, ƙaunar alayen annabi ko, fala barihar rafdu min janibi, kada Allah ya kawar da shi an ci a gefe na. Imam Shafi'i ma ya faɗi haka. Mene? Wala ne, wala alihi, wala'u ne, amma larura waƙa ce ta sa ya cire. Wa in kana rafdan wala alihi, an gane, wa in kana rafdan wala alihi fala barihar rafdu min janibi. Idan dai rafidanci shine wala a alihi, shine na karanta man na fito da abin ƙaunar alayen shi. Allah ya taimaka. Mala ya ce unzur sharha usul i'tiqadi ahli sunna lillalika'i, Mala Abubakar Lalaka'i, da kuma ibtalu ta'wilat na al-Imam Abi Ya'la, da kuma ta'wilu mukhtalaf al-hadith na Ibn Qutayba, da kuma aqidatu salaf ta Sabuni. Sabuni ba wannan mai tafsiri ba fa, Sabuni babban malamin duniya, ya rasu da jimawa wajen shekara 900. Da kuma tabaqatul Hanabila, tabaqatul Hanabila ta ainihin wato Ibn Rajab, ko da Ibn Rajab Zail ne yayi, Abi Ya'la shine yayi asalinta, da kuma al'ulu na Zahabi, da kuma dar'u ta'arud al-aql wan naql ta ainihin Ibn Taymiyya, da kuma fatawa ta Ibn Taymiyya, da kuma ainihin aqidatu Ibn Abi Hatim wa Abi Zur'a, jam'u Mahmud al-Haddad. Duk waɗannan littattafan suna tabbatar mana da cewa ba gudu ba ja da baya, dan an ɓata sunan aƙidar ka kakka guje ta. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu misali, kai wai kai ka san izala mecece? Gaskiya ce. To shikenan, ka je wuri sai ana ai ai kai ran nan da na je bariki na ga ɗan izala. Na ji ka ga ɗan izala, eh, to yau ma ka ga wani, ce a Allah ya kiyaye, yo gani.
Ha, kai dan izala ne ce. Dan izala ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, an yi jahilci jama'a. Ƙasa muka ruwa ne a duro na masallaci ya tsatsa. Za mu zubar ƙasa, sai aka ce ga ƙasar wani ya kwaɓa ta makwabcin masallacin, aka ce a zuba mai, sai rugo a guje. Ruwan yan izala za ku zuba? Wannan dariƙa ɗan uwan shi da ya fi shi kan gado yana kusa, sai ce kada Allah kai sokon banza ne, dan haka ake ce mana mahaukata. Ruwan ba za ka zuba a ƙasa ka bai ce dai na yan izala ne, sai ce ni ku bani in sha. Aka ce da tsatsa, ya ce ku bani in sha ta kashe ni. Kai jira kai rudani sai Najeriya malam. In ce sa duk karatun kan ka zo Najeriya sai ka sake sabo, saboda akwai abubuwa fanni fanni malam. To jama'a kun dai ji wannan. Ai mun je neman aure wani ƙauye a Yola, wani aboki na muka tafi malam. Aka je, to da yake na san mun cika aljihunmu da kuɗi. Ai ba matsala, in dai kana da kuɗi wallahi ko bai hude ne ka ce kai bai, ai ba matsala. Ka je aka zauna, na ce baba ya ce eh to yaron na ya ce yana son yarinyar ka, to gashi mu kuma yan izala ne. Ce yan izala ce. To sai ce to yana zuwa, sai je kira dangin shi, ya juya baki ya jawabi da fulatanci, aka yi ta mamaki, ku yan izala ne? Nace sosai ku yan izala ne. Abin da ya sa mu ba ma kayan lefe, amma za mu biya sadaki, amma an ta zo gida duk za mu yi mata. Ce kai ba su taɓa jin wannan ba, ai a nan garin ma akwai yan izala amma ba su haka. Na ce to mu ta Abubakar Gumuci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ba malam, duk da muka tattaushe su da nerori shikenan. Duk wata magana da abin nan nan da nan kafin mu tashi aka ɗaura auren, ni ne ma limamin kuma aka juye. Eh, yau duk kuɗi ne wallahi, talauci ne da mutane, talauci ne da mutane, kuma ka zo musu da sabon addini kawai shikenan. Ƙarya suke wallahi, ba da gaske suke ba, ƙarya suke, ba su da aƙida, ba su da manufa.